Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraron mu, za ku kalli cikakkun labaran dare tare da saurare daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanin su. Gwamnatin tarayya ta gurfanar da mutane uku da ake zargi da garkuwa da ɗalibai da malamai a wasu makarantu a ƙaramar hukumar Oriire ta jihar Oyo. Gwamnatin jihar Katsina, wato gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Radda, ya buƙaci ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin malaman addinin Musulunci, jami'an tsaro, sarakunan gargajiya da shugabannin al'umma domin ganin an yaƙi matsalar rashin tsaro a faɗin jihar. Gwamnatin jihar Enugu ta bayyana cewa asibitin ƙwararru da take ginawa a jihar mai ɗauke da gadaje 300 zai fara aiki a watan Disamban shekarar 2026 da muke ciki. Yayin da wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta kori ƙarar da ke neman tilastawa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC amincewa tare da buga sunayen mambobin kwamitin ayyuka na riƙo na ƙasa na jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin Kabiru Tanimu Turaki SAN. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, fatan mun shigo dare cikin ƙoshin lafiya. A yau muna Juma'a 2 ga watan Safar shekara ta 1448 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan Yulin shekarar 2026 miladiyya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran tare da saurare. Gwamnatin tarayya ta bayyana gurfanar da mutane uku, Abdulrazak Umar wanda aka fi sani da Abu Khalifa, da Yunusa Musa wanda aka fi sani da Bin Musa, da Shamsu Adamu Sani wanda aka fi sani da Abu Ittisar, sakamakon garkuwa da ɗalibai da malamai a wasu makarantu da aka yi a ƙaramar hukumar Oriire ta jihar Oyo. Waɗanda aka yi garkuwa da su an kuɓutar da su bayan shafe kwanaki 56 a hannun masu garkuwar, inda haɗin gwiwar jami'an tsaro ya kai ga kuɓutar da su. Sai dai a yau Juma'a ne aka shigar da tuhume-tuhume 10 a gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja kan waɗanda ake zargi. Dukkan waɗanda ake ƙarar mazauna ƙaramar hukumar Suleja ce ta jihar Naija, inda aka gurfanar da su, wato ake zargin su da haɗa baki da wasu mutane da suka haɗa da Muhammad Sani, Jibril Muhammad da Ibrahim Kabab tsakanin watan Janairu da Mayun 2026 don yin garkuwa da ɗaliban makarantar da malamai a jihar Oyo, wanda hakan ya saɓa wa sashi na 26(1) cikin baka na dokar ta'addanci ta shekarar 2022. Haka zalika an ƙara zargin su da taimakawa wajen sace ɗaliban makarantar da kuma ɓoye bayanan sirri game da asalin ayyukan waɗanda ake zargi da kitsa lamarin, duk da cewa suna da masaniya game da shirin, laifukan da kotu ta ce sun saɓa wa sashi na 26(2) cikin baka da 16(1) cikin baka na dokar. Takardar tuhumar ta kuma yi zargin cewa mutane uku a ranar 2 ga watan Yunin 2026 sun bayyana kasancewa mambobin ƙungiyar Darul Islam, wadda aka bayyana a matsayin reshen ƙungiyar Jama'atu Ansar ce, ƙungiyar ta'addancin da aka haramta a Najeriya, wanda hakan ya saɓa wa sashi na 25(1) cikin baka na dokar. A wasu tuhume-tuhume na daban, an zargi waɗanda ake ƙara na farko Abdulrazak Umar da bayar da bayanai da umarni ga 'yan ta'adda da kuma tunzura su ta kafar sadarwar zamani don aikata ayyukan ta'addanci, laifukan da aka bayyana sun saɓa wa sashi na 15 da 2 cikin baka na dokar ta'addanci da kuma sashi na 18 na dokar laifukan intanet ta shekarar 2015. Wato tuhuma ta 10 ta zargi Umar da yin aikin haƙar gwal ba bisa ƙa'ida ba a wasu koguna da ke yankin Chaza na ƙaramar hukumar Suleja tsakanin shekarar 2024 da 2026, wanda hakan ya saɓa wa sashi na 8 ba cikin baka na dokar laifuffuka daban-daban. Gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Radda ya yi kira da a ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin malaman addinin Musulunci, jami'an tsaro, sarakunan gargajiya da shugabannin al'umma domin tsananta, wato domin yaƙi da fashi da makami da sauran laifuka a faɗin jihar. Gwamnan ya yi wannan kiran ne yayin wani taron wayar da kan jama'a wanda ƙungiyar malamai ta jihar Katsina ta shirya don ci gaban al'ummar jihar, inda taron ya gudana ƙarƙashin jagorancin Sheikh Munir Adam Koza. A cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar Ibrahim Kaula Muhammad ya fitar a yau Juma'a, Radda ya bayyana cewa murƙushe rashin tsaro na buƙatar jajircewar dukkan masu ruwa da tsaki baki ɗaya, musamman shugabannin addini waɗanda koyarwarsu ke da babban tasiri a cikin al'umma.
A cewarsa, gwamnati na da alhakin kare rayuka da dukiyoyi, amma al'umma suna da alhakin tallafawa ƙoƙarinsu, inda ya ce dole ne su yi aiki tare ta hanyar tona asirin waɗanda ke bayar da bayanai, kayan aiki da sauran nau'ikan wato tallafi ga 'yan ta'adda. Gwamnan ya bayyana cewa a lokacin da gwamnatinsa ta karɓi mulki, ƙananan hukumomi 23 cikin 34 na jihar ne matsalar fashi da makami da 'yan bindiga ta addaba. Sai dai ya bayyana cewa gwamnatinsa ta mayar da hankali ta hanyar ɗaukar ma'aikata 2,500 a rundunar tsaron al'umma ta jihar Katsina, inda ya ce sun yi haɗin gwiwa tare da 'yan sanda da sojoji da sauran jami'an tsaro don yaƙi da ta'addanci. A cewar gwamnan, samar da rundunar ya inganta tsaro, wanda hakan ya sanya hanyoyi da dama da aka wato a baya ke da haɗari suka zama masu zaman lafiya ga matafiya, sannan kasuwannin da aka rufe saboda hare-haren 'yan bindiga suka wato aka buɗe. Duk da haka, ya bayyana cewa jami'an tsaro na ci gaba da sanya ido kan wasu sabbin barazana da ke kunno kai a sassan ƙananan hukumomin Musawa da Matazu da ke jihar. Gwamnan ya yaba wa rundunar tsaron al'umma kan gudanar da aikin da take yi da kuma dawo da zaman lafiya, sannan ya yi alawadai da ayyukan bayar da bayanai da haɗa baki wanda ke ci gaba da taimakawa ƙungiyoyin masu aikata laifi. Radda ya kuma yi kira ga 'yan siyasa da kada su sanya siyasa a cikin rashin tsaro, sannan ya buƙace su wato 'yan jihar da su sanya muradun jihar sama da kishin kai da na siyasa. Bugu da ƙari, ya roƙi malaman addinin Musulunci da su yi amfani da huɗubobinsu wajen samar da zaman lafiya, yi wa dokoki biyayya da tallafawa jami'an tsaro, yayin da yake sake jaddada ƙudurin gwamnatinsa na ƙarfafa wato masarautun gargajiya ta hanyar inganta jin daɗi da gudanar da ayyukan gundumomi da shugabannin wato ƙauyuka. Gwamnan jihar Niger Umar Bago ya danganta rikicin da ya ɓarke tsakanin al'ummar Fulani da Kamuku a ƙaramar hukumar Rafi ta jihar da zargin ƙwace filaye da kuma zuga ta fuskar siyasa, inda ya yi gargaɗin cewa waɗanda ke da hannu a ciki za su fuskanci fushin doka. Gwamnan ya bayyana hakan ne yayin da ya kai ziyara ga Sarkin Kagara Ahmad Attahiru na biyu domin ta'aziyya da jajantawa waɗanda lamarin ya shafa, inda rikicin ya sanadiyyar rasa rayuka da dama da kuma lalata gidaje a tsakanin al'ummomin biyu, yayin da yake bayyana lamarin a matsayin abin takaici kuma wanda ba za a iya sanya ido a kai ba, inda ya umarci dukkan mutanen da aka gano suna da hannu a rikicin da su kai rahoton kansu ga shalkwatar 'yan sanda da ke jihar ko kuma su wato a kama su. Haka kuma ya zargi wasu masu riƙe da muƙaman gargajiya a masarautar Kagara da hannu wajen yin cinikin filaye ba bisa ƙa'ida ba, sannan ya zargi mambobin ƙungiyar 'yan banga na yankin da taimakawa wajen rura wutar rikicin. Gwamnan ya zargi 'yan siyasa da kada wato ya gargaɗi 'yan siyasa da kada su ɗauki nauyi ko ƙarfafawa magoya bayan su gwiwa wajen tayar da tarzoma, yana mai kiran su da su sanya zaman lafiya da kwanciyar hankali a masarautar gaba fiye da buƙatunsu na ƙashin kai da na siyasa, yayin da a matsayi wato ya bayyana matakan hana sake afkuwar hakan, inda ya bayar da umarnin dakatar da dukkan cinikin filaye nan take a faɗin masarautar Kagara, sai dai idan gwamnatin jihar ta amince da hakan ta hanyar majalisar masarautar. Ya nuna ƙwarin gwiwar cewa umarnin zai taimaka wajen magance taƙaddamar mallakar filaye da kuma ƙarfafa zaman lafiya tsakanin mazauna yankin. Gwamnan ya kuma buƙaci al'ummomin da lamarin ya shafa da su guji ɗaukar doka a hannunsu, sannan su dinga miƙa ƙorafe-ƙorafensu ga hukumomi da suka dace domin wato maimakon ɗaukar matakan haifar da tashin hankali. A ƙoƙarinsa na rage raɗaɗin da rikicin ya haifar, Bago ya bayyana bayar da tallafin naira miliyan ɗaya-ɗaya ga kowane iyali waɗanda suka rasa rayukansu da waɗanda suka jikkata da kuma sake wato suke karɓar magani da kuma masu gidan da aka lalata musu gidajensu a yayin rikicin. Bugu da ƙari, ya umarci Sarkin Kagara da ya inganta haɗa kai ta hanyar naɗa hakimai da masu unguwanni daga dukkan ƙabilun da ke zaune a cikin masarautar. Masu kallo da sauraron mu, kada ku sha'afa, labaran daren kuke kallo tare da saurare daga nan Matashiya TV.
Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV, ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, a dakace mu.
Shin kuna buƙatar man girki mai gina jiki da ƙarin lafiya a cikin jikinku da kuma ƙarin ɗanɗano a cikin abincinku? Alrayyan Vegetable Oil shi ne amsa. Haƙiƙa man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya kasance gwarzo a cikin dukkan man girki da idan uwar gida da amarya suka yi amfani da shi za su zamto na musamman kuma na daban a zuciyar mai gida da iyali. Ina uwar gida, ina amarya da ke son gwangwaje mai gida da girki mai ɗan karen daɗi. Maza ki nemo man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shine zaɓina da iyalina, domin kuwa a dukkan lokacin da na yi girki da man girki na Alrayyan, iyalina na kasancewa cike da farin ciki da nishaɗi. Akwai mazubi mai lita 25, sannan akwai mai lita 10, akwai ƙaramin su mai lita 5. Za ku iya samun man girki na Alrayyan Vegetable Oil a ko'ina a faɗin Najeriya.
Madalla da dawowa, wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta cikin labarai da shirye-shiryenmu ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Gwamnatin jihar Enugu ta bayyana cewa asibitin ƙwararru na jihar mai ɗauke da gadaje 300 wanda ake ginawa a halin yanzu zai fara aiki kafin watan Disamban shekarar 2026. Wannan na zuwa ne a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin inganta harkokin kiwon lafiya da kuma daƙile al'adar tafiya neman lafiya ƙasashen waje. Kwamishinan Lafiya na jihar, Farfesa Jos Ugwu, ne ya bayyana hakan yayin da yake sanar da halin da ake ciki game da yadda ake aikin asibitin, inda ya ce za a sanya wa asibitin na'urorin binciken cututtuka na zamani waɗanda ba su da yawa a shiyyar kudu maso gabas. Ya bayyana cewa asibitin ƙwararru zai kasance babban asibiti a jihar wanda zai dinga karɓar marasa lafiya da aka turo daga cibiyoyin kiwon lafiya a matakin farko da asibitocin karkara da babban asibitin da asibitocin koyarwa da kuma cibiyoyin lafiya na gwamnatin tarayya da ke faɗin jihar. Gwamnan ya kuma bayyana cewa gwamnati tana tattaunawa da ƙwararrun likitocin Najeriya da ke ƙasashen waje domin ƙarfafa ma'aikatan asibitin. Ya jaddada cewa asibitin wani muhimmin ɓangare ne na gyare-gyaren fannin lafiya da ake gudanarwa a jihar, kuma ya bayyana ƙwarin gwiwar cewa zai taimaka wajen sauya ɗabi'ar da 'yan Najeriya ke da ita tafiya ƙasashen waje domin neman magani. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta kori ƙarar da ke neman tilastawa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC amincewa tare da buga sunayen kwamitin ayyuka na ƙasa na jam'iyyar PDP na riƙo ƙarƙashin jagorancin Kabiru Tanimu Turaki SAN. Yayin da yake yanke hukuncin, Mai Shari'a Salim Ibrahim ya bayyana cewa masu shigar da ƙarar ƙarƙashin jagorancin shugaban kwamitin amintattu na PDP Adolphus Wabara wato ba su da ikon doka na shigar da ƙarar, a don haka ya kori ƙarar saboda rashin hurumin kotu na sauraron ta. Kotun ta amince da ƙorafin farko da INEC ta shigar kuma ta gamsu da makamantan ƙorafin da wasu ɓangarorin da ke neman a saka su a cikin ƙarar suka gabatar. Kotun ta yanke hukuncin cewa masu shigar da ƙarar sun gaza tabbatar da cewa INEC ta taɓa amincewa da kwamitin na riƙo ko kuma suna da ikon shigar da ƙara a madadin jam'iyyar PDP. Mambobin kwamitin amintattu ƙarƙashin Wabara sun garzaya kotu ne domin tilastawa INEC ta sabunta bayananta tare da amincewa da tsagin kwamitin riƙo na ƙasa ƙarƙashin Kabiru Turaki. Suna neman umarnin da zai tilastawa hukumar zaɓe ta wallafa sunayen mambobin riƙo a shafinta na yanar gizo na hukumar. Masu shigar da ƙarar sun bayyana cewa an tura sunayen mambobin gudanarwa ƙarƙashin Turaki ga INEC ta wasu wasiƙu mai ɗauke da kwanan watan 4 ga watan Mayu. Sun ƙara da cewa bisa tanadin kundin tsarin mulki da na jam'iyyar PDP, hukumar zaɓe tana da alhakin amincewa da aiki wato da wasiƙun da suka fito daga jagorancin riƙon.
Baya ga Wabara, sauran masu shigar da ƙarar sun haɗa da tsohon gwamnan jihar Neja Mu'azu Babangida Aliyu da Farfesa Jerry Gana da Chief Olabode George da Hajiya Maryam Ciroma da Hajiya Zainab Maina da Dame Esther da kuma jam'iyyar PDP. An sanya INEC a matsayin wadda ake ƙara ta ɗaya a cikin ƙarar, wadda aka shigar a ranar 4 ga watan Yuni ta hannun lauyoyin ta ƙarƙashin jagorancin Chris Uche SAN. Sai dai wani tsagi na jam'iyyar da ke goyon baya ga ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya ƙalubalanci hurumin kotu tare da neman a saka su a cikin ƙarar. Jam'iyyar ƙarƙashin tsagin Abdulrahman Muhammad ta jaddada cewa ita ce wadda ke da alhakin jagorantar PDP, kuma ta bayyana cewa masu shigar da ƙarar ba su da hurumin shigar da ƙarar. A wani hukunci da ya yanke kafin babban hukuncin, Mai Shari'a Ibrahim ya amince da buƙatar tsagin na Wike da ya shigar a cikin ƙarar, inda ya bayyana cewa sakamakon ƙarar zai iya haifar musu da ruɗani. Daga bisani kotun ta amince da dukkan ƙorafe-ƙorafen farko kuma ta kori ƙarar, inda ta bayyana ta a matsayin cin zarafin kotu. Mai Shari'a Ibrahim ya bayyana cewa masu shigar da ƙarar suna ƙoƙarin sake tattauna batutuwa da wasu kotuna suka yanke hukunci a kansu. Kotun ta kuma cire sunan jam'iyyar PDP daga cikin ƙarar, inda ta bayyana cewa masu shigar da ƙarar ba su da izinin jam'iyyar na shigar da ƙarar da sunanta. Aƙalla mutane uku ne suka rasa rayukansu yayin da gidaje da dukiyoyi na miliyoyin nairori suka lalace sakamakon ruwan sama mai ƙarfi tare da guguwar iska da ta afkawa wasu al'ummomi a ƙaramar hukumar Nguru ta jihar Yobe. Lamarin, wanda ya faru a cikin dare, ya shafi unguwannin Tsohon Nguru, Filin Idi da wasu yankuna, inda ya jikkata mutane da dama tare da raba ɗaruruwan mazauna gidajensu. Wani mazaunin yankin, Bukar Adamu, ya shaidawa jaridar Daily Trust cewa guguwar ta rushe gidaje, katanga da sauran dukiyoyi, lamarin da ya tilastawa iyalai da dama neman mafaka a gidajen 'yan uwansu da kuma gine-ginen gwamnati. Ya ƙara da cewa wasu daga cikin waɗanda abin ya shafa suna zaune a gidajen 'yan uwansu, yayin da wasu kuma suka koma gine-ginen gwamnati. Ya kuma kira ga gwamnati da masu hannu da shuni da su kai wa waɗanda bala'in ya shafa ɗauki. Daga cikin waɗanda abin ya shafa, Mustapha Moda, ya ce guguwar ta yi mummunar ɓarna ga gidaje, shaguna, rumfunan kasuwa da sauran dukiyoyin masu daraja. Ya kuma bayyana cewa wani abokinsa ya rasa shagonsa, yayin da wani yaro mai suna Iliya Alhassan daga unguwar Filin Idi ya mutu bayan ɗaki ya rubto masa a lokacin guguwar. A halin yanzu jami'an hukumar bayar da agaji ta jihar Yobe YOSEMA sun fara tantance yankunan da abin ya shafa domin gano girman ɓarnar. Wani jami'in YOSEMA ya shaida wa jaridar Daily Trust cewa ƙungiyoyin tantancewa na tattara bayanan gidajen, dukiyoyi da muhimman gine-ginen da suka lalace domin gwamnati ta tsara irin tallafin da.